Rasulullah, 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 sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah, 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 Rasulullah.
Barka da safiya, Malam.
Barka, ya abbanku?
Na bar shi a gida kuma ya ce yana gaida ka.
Masha Allah, ina amsawa. A ina muka tsaya a karatunmu na baya?
Za mu tashi a kan hukuncin yin sallah da takalmi.
Masha Allah, bismillahi, da sunan Allah mai rahama da jin ƙai. Ya halatta mutum ya yi sallah da takalmi, amma abin da ya fi shi ne ya yi sallah babu takalmi, wani lokacin kuma ya yi da takalminsa, gwargwadon yadda ya sauƙaƙa gare shi. Sannan kada ya kallafa wa kansa sanya takalmi domin yin sallah ko kuma cire shi domin ta. Sai dai idan ya kasance babu takalmi a ƙafarsa, to ya yi sallah babu takalmi. Idan kuma yana sanye da takalmi, to ya yi sallah da takalminsa, sai dai idan akwai dalilin da zai wajabta masa sa su. Kuma idan ya cire takalman nasa, kada ya ajiye su a damansa, sai dai a hagunsa idan ya kasance babu wani a hagun nasa. Idan kuma ba haka ba, sai ya sanya su a tsakankanin ƙafafuwansa. Wannan shi ne umarnin da ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah. Malam, menene hukuncin yin sallah a kan mambari?
Ya halatta liman ya hau guri mai tudu saboda karantar da mutane yanayin sallah, ta yadda zai tsaya a kan tudu ya yi kabbara, ya yi karatu, ya yi ruku'u, sannan ya sauko da baya, ta yadda zai samu damar yin sujjada a ƙasan mimbarin, sannan ya aikata a raka'a ta biyu kamar yadda ya aikata a raka'a ta farko.
To shin wajibi ne sanya satara da kuma kusantar ta ga mai sallah?
Wajibi ne mutum ya sanya satara a gabansa, kuma babu bambanci tsakanin masallaci da wajensa ko tsakanin sallar farilla da nafila, saboda faɗinsa sallallahu alaihi wasallam, kada ka yi sallah sai kana mai sanya satara a gabanka, kada ka bar wani ya ratsa ta gabanka. Idan kuwa ya ƙi dakatawa, to ka yi faɗa da shi, domin shaiɗan ne a tare da shi. Haka kuma wajibi ne a gare shi ya kusanci satarar saboda umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance tsakanin gurbin da yake sajadarsa da bangon da yake fuskanta a halin da yake sallah gwargwadon yadda akuya za ta iya wucewa ne. Wanda ya aikata haka, haƙiƙa ya zo da kusancin da ya wajaba game da satara.
Masha Allah, Malam, ya gwargwadon tsawon satara yake?
Wajibi ne tsawon satara ta kasance ta ɗaga daga ƙasa gwargwadon ɗani ɗaya ko biyu, saboda faɗinsa sallallahu alaihi wasallam, idan ɗayanku ya sanya wani abu a gabansa kamar kurciyar siddin raƙumi ta baya, to ya yi sallarsa, kada ya damu da wanda ya ratsa ta bayanta. Kuma zai fuskanci satara ne kai tsaye, don wannan shi ne abin da ya bayyana daga umarni game da sallah ana fuskantar satara. Kuma sanya satara a dama ko hagu ta yadda mai sallah baya fuskantar ta kai tsaye, wannan bai tabbata ba cikin sunna. Sallah tana halatta ana fuskantar sandar da aka kafa a ƙasa ko makamancinsa. Hakanan ana fuskantar bishiya ko al'amudu ko matarsa da take kwance a kan gado alhali tana lulluɓe cikin mayafinta, ko ana fuskantar wata dabba ko da raƙumi ne.
To Malam, ya haramcin sallah Ana fuskantar kabari.
To lokaci ya yi, amma za mu bari sai a zama na gaba.
To ina godiya malam, sai da safe.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.